Maganin ƙarfin maza wanda ake yin amfani da namijin kanya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo bayanai ta yanda ake iya haɗa maganin ƙarfin mazakuta ta hanyar amfani da namijin kanya. Duk da cewa ba iya wannan ne kaɗai amfanin da ake yi da kanya ba, idan hali ya yi zan ba da wasu bayanai ta yanda ake iya amfani da kanya domin ƙarin lafiya a jikin ɗan adam. Ita dai kanya kamar yadda muka sani a ƙasar Hausa, kanya sananniyar itaciya ce wacce a duk shekara idan ta yi ‘'ya'ya za ka ga an fito da ita ana siyar da ‘'ya'yanta a kasuwanni da guraren zaman mutane. Ita dai kanya idan mutum yana fama da gudawa, atini, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kashi da jini, kashin majina, da zaran ka ci abinci cikinka ya kama ciwo, abin da ake yi domin magance wannan a cikin sauƙi shi ne sai a samu bauren kanya. Abin da ake nufi da bauren kanya, ‘'ya'yan kanya wanda bai nuna ba, shi kenan sai a kirɓa shi, amma kaɗan fa ake sawa. In aka kirɓa shi sai a zuba a cikin nono. In aka sa da yawa yana da bauri ta yanda ba za a iya sha ba. In aka kaɗa da nono sai a ba wa mai wannan lalura ya sha, in Allah ya yarda cikin lokaci ƙanƙani wannan gudawa za ta tsaya. Sannan ana amfani da kanya wacce ta nuna wajen maganin wato ƙarin ni'ima na mata. Mace wacce take fama da matsalar ɗaukewar ni'ima ta yanda ko da mu'amalar aure ta shiga tsakaninta da maigidanta za ta bushe ta yi ƙandas ba tare da wani ni'ima tana fita daga jikinta ba, ko kuma wacce tana da ni'imar tana neman ƙari, sai a nemi ‘'ya'yan kanya wanda yake nunanne sai a kirɓa sannan a shanya ya bushe. In ya bushe sai a niƙa shi ya zama gari. Sai a kawo citta, kanamfari da masoro sai a haɗa a ciki a daka, in suka yi gari sai a riƙa sha da madara. Rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare. In Allah ya yarda za a yi mamaki ta yanda ni'ima za ta riƙa sauka ka'in da na'in. Haka kuma namiji ma wanda yake fama da matsalar ƙarancin maniyyi zai iya amfani da wannan maganin domin samun wadatuwarsa in Allah ya so ya yarda. Babban maganin kuma wanda don shi dama aka yi wannan bidiyo, wato yanda ake magance matsalar rashin kuzari na namiji, ma'ana maganin ƙarfin maza, ana amfani da sassaƙin namijin kanya. Kanya kala biyu ce, akwai wacce take ‘'ya'ya, akwai wacce ba ta ‘'ya'ya. Wacce ba ta ‘'ya'ya ita ake kira namijin kanya. In aka sassaƙo banta, ma'ana dai bayanta, sai a shanya ya bushe, sannan sai a nemo kimba wacce ake saidawa a wajen 'yan koli. In aka samu wannan kimba sai a haɗa a daka su zama gari, shi kenan mutum ya riƙa sha da zuma ko da nono. Kai ko da a shayi ne mutum zai iya sha, amma shayin a sa madara. In Allah ya yarda yana samar da ingantaccen kuzari a wajen maza. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani game da kanya, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.